رسوله المصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafin babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhin babban malami Zainuddin Abdul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi, littafin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Yau muna yini na ɗaya ga watan Rabi'ul Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 16 ga watan 10 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 42 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wani littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Allah Ubangiji, muna roƙon ka ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, muna roƙon ka mana ɗauki a cikin ƙasashenmu na musulmai, musamman ƙasar Palestine, inda suke rayuwa ƙarƙashin zaluncin Yahudawa. Allah ya kawo musu ɗauki. Insha Allah, ‘yan uwa, karatunmu za mu ci gaba da wani ƙarin bayani kan hadisi na 34 da muka yi. Sannan sai mu shiga hadisi na 35. Allah ya datar da mu. Za mu ƙara karanta hadisi na 33, 34 kafin mu yi ƙarin bayanin da muke so mu ƙara ƙarƙashin wannan hadisi. Inda malam, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ya ce: al-hadisu rabi wa thalathun, hadisi na 34, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah Ubangiji maɗaukaki ya ƙara yarda a gare shi. Qala, ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga mugun al'amari, ya ga munkari, ya ga aikin da ba mai kyawu ba, duk wanda ya ga abin da yake munkari ne, abin kyama, to falyughayyirhu bi yadihi, ya canza shi da hannun shi in yana iyawa. Fa in lam yastati, idan baya iya canzawa da hannu, fa bi lisanihi, to ya canza da harshen shi. Fa in lam yastati, idan baya iya magana ma, fa bi qalbihi, to ya kyamaci abin da zuciyarsa. Wa dhalika adhafu al-iman. Sai manzo Allah ya ce kuma yin wannan shine mafi raunin imani. Ana aikata laifi ya zama mutum baya iya hanawa da hannu don shi ba hukuma ba ne ko ba wani mai ƙarfin yin hakan ba ne ba, kuma ya zama cewa baya iya magana ma ta baki don a daina yi, to kuma sai kakka kasa kyamar abun a zuciyarka. Duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari kada ka huta a cikin waɗannan ababe guda uku. In kuma ya zama cewa ba ka iya kyaman abun a cikin zuciyarka ba, to mafi raunin imani ƙarshe wannan daga shi babu wani abu shine ka kasa yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan kuma ya sa malamai suka tattauna ƙarƙashin wannan matsala guda uku, cewa a yaushe ne mutum zai zama ba mai iya hanawa ba, ba mai iya hana al'amari ba, faruwa mugun al'amari da hannu. Suka ce a duk lokacin da ya zama cewa kai ba hukuma ba ne ba, sannan kuma yin sa hannu wajen al'amarin zai kawo fauda da rashin daidaituwa al'amari, to kadda ka fara sa hannu a cikin canza al'amari. Hukuma ne su ne idan suka sa a hannu sun yi ƙarfin kowa, kawai yadda ake hukuma ta yi ƙarfin kowa, sai ta kama ka, ta je ta liƙe ka, ta ɗaure ka, ta ma bulala, ba wani wanda ya isa ya fito na.
Idan ka yi ta za ta iya zama matsala, ya yiwu zuwa ga wanda za ka ma magana. Misali, wani ja'irin shugaba ne, in kai magana da baki zai iya cutar da kai, ya ma ta'addanci, kai kuma haƙurinka bai kai ba ka iya ba da rayuwarka haka mutu don wa'azi. To kaga da muguwar rawa gara ba a tashi ba. Eh, da muguwar rawa gara ba a tashi ba. Dan haka to tunda kana tsoron wannan ja'irin shugaban, kuma kana da tabbacin idan kai maganan zai iya azabtar da kai, to sai ka yi shiru. Haka Fudail ibn Iyad da sauran malamai suka gai, suka ce wa ma hada mata khafa minhum ala nafsihi as-sayfa aw as-sawta aw al-habasa aw al-qaida aw an-nafya aw akhdha al-mali aw nahwi dhalika min al-adha saqata amruhum wa nahyuhum. A duk lokacin da mutum ya zama shi da shugaba zai je mai wa'azi, sai kuma akwai tsoron in yayi wa'azin nan ba zai sha da ran shi ba, ko zai sha bulala, ko za a ɗaure shi, ko za a kore shi, ko za a amshi dukiyarsa, ko abubuwa sauran nau'uka na cutarwa. To a wannan yanayi saqata amruhum wa nahyuhum, umurtan su da hana su to ya sauka a kanka, tunda kai akwai matsala idan ka yi haka. Eh, haka manya-manyan malamai suka gaya, kamar Imam Malik da Imam Ahmad da Ibn Ishaq da Ishaq da sauransu, su ma sun gaya haka. Imam Ahmad yake cewa la yata'arradu ila sultan fa inna la yuta'arrad ila sultan fa inna sayfahu maslul. Yake cewa kada mutum ya je ya ce zai ma shugaba karan tsaye, saboda shugaba takwabin shi a buɗe yake. Eh, ka san ba kowa ba zai zamna saman wannan kujerar ya tashi lamin lafiya. Tana da wa'ansu, tana da wani bala'i. Idan mutum ya zamna sai ya ga zai iya yin komai, wanda kuma shi ma a ƙarshe idan Allah ya kama shi zai gane. Eh, don haka malamai suka ce kenan ashe cutarwa da mutum za a iya mai a wajen wa'azi, in ya san baya iya yin haƙuri, tare da cewa ya yi haƙurin shi ya fi. To idan akwai cutarwa, wannan shine dalili na farko da za a iya sabka yin maganan zai zama ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Dan babu ma'ana malami ya je yin wa'azi dalilin cutarwa kuma ya tozartar da kai shi. Shi yasa ake rawaito wani hadisi, manzo Allah yana hana mumini an yudilla nafsahu, mumini ya tozartar da kai shi, ma'ana an yu'arridaha lil bala'i ma la taqata lahu bihi. Mutum ya kai kanshi zuwa ga bala'in da baya iyawa. Wala Allah wannan shine ma wasu daga cikin ma masu fasa baki a cikin abin da yake faruwa a Hamas da Isra'il suke ga cewa kaman 'yan Falastin wanda suka kai yaƙi Isra'il ba su kyauta ba tun farko, saboda sun tsokano wa kansu abin da ba su iya ba. Wani suna ganin haka saboda kaman ta'arrud ne lil bala, amma kuma sai dai abin da abu ne wanda yake a ɓoye. In mutum bai tsaya ba yayi karatun ta nutsu, wallahi mutum zai je fada yin magana akan abin da Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Dan haka dangance da ɗaukewar wa'azi akan mutum ya zama baya iya yin magana ko ta bakinsa, to irin wa'annan yanuka su suke sanya mutum ya kai haka. To sai al-Imam Ahmad ya ce to a irin wannan hali to shine ake cewa mutum sai ya takaitu bil inkari bil qalb. Kenan sai mutum ya zama al-iktifa'i bil inkari bil qalb, ya takaitu da yin inkari da zuciyarsa, ma'ana ya kyamaci laifi a zuciya. In ka ga laifi ana yi, tunda ka san ba za ka iya hanawa da hannu ba, ba za ka iya yin magana ba da bakinka, to ka takaitu da kyamar abin a zuciyarka. Wannan kuma wajibi ne ga kowane musulmi ya zama cewa laifi muna kyamar laifi, kada ya zama laifi yana burge mu. Akwai ruwaya ta Abi Dawud cewa yana cewa na sarra yake cewa idan mutum ya kyamaci abin da zuciyarsa, narju in ankara bi qalbihi faqad salim. Idan ya kyamaci abu to ya kuɓuta. Wa in ankarahu bi yadihi fa huwa afdal. Idan.
Ka ji ba ka jin daɗi a zuciyarka, to ka kuɓuta. Ana fatan ma ka kuɓuta, amma fa ba tabbas. Ana laifi baka iya hanawa da hannu ba, kuma kai ƙin magana, sai dai ka kyamaci abin a zuciyarka, to ana ma fatan haka. Amma abin da yayi, in kana iya hanawa da hannu ka hana, in kuma baka iya hana da hannu ka yi magana. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin waɗannan waɗanda suka rinka ma waɗanda Yahudawa waɗanda suke rinka wuce gona da iri a ranar da Allah ya hana su je su yi farauta. Eh, Allah ya hana su je su yi farauta rana guda ɗaya a cikin sati, sai Allah ya halatta musu farauta a cikin sauran kwanakai. Amma sai suka rinka bi, sai su je ranar da aka hana su farauta su aje kayan farautar nasu, ba za su ɗauka ba a ranar. Sai gobe sassahe sai su su ɗan ɗauka, wai wayo za su wa Allah. To shi ne aka samu wa'ansu suna musu wa'azi, suna cewa wannan abin da kuke ba daidai ba ne, kan ku jawo mu da bala'i. To akwai irin waɗanda kuma su ba za su hana ba kuma ba su aikata ba. Shi ne Allah ke ba mu labari, suke cewa ata'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Yanzu za ku je ku rinka ma wa'azi ga mutanen da hallaka su za a yi, hallaka za a yi, ko a musu ma azaba mai tsanani. Allah zai hallaka su. Me na musu wa'azi? A ƙyale su, ai ga su ga Allah. To ba haka ake ba. Suke cewa ku ƙyale su, ga su da ga Allah. Suka ce to ma'adiratu ila ma'adira, qalu ma'adiratan ila rabbikum. Yanke musu hamzari ne ake, wala'allahum yattaqun, ko kuma wala'alla su ji tsoron Allah su daina. Eh, wai ba muna musu wa'azin ba ne ba dan ko laifin da suka yi ba haka ba ne ba, ko mu shafe musu laifi. A abu biyu ne. Muna musu wa'azi domin kada ya zama muna zanne tare da su suna aikata laifi, a rasa wanda za su gaya musu gaskiya. Kuma abu na mafi girma shine muna fata su gyara su tsoron Allah subhanahu wataala. Daga cikin dalilai na biyu da yake sanya wa'azi a ƙin wa'azi shine idan kana da tabbacin wa'azi ko kayi ba za a ɗauka ba. Wa'azin da idan ka yi shi ba zai yi amfani ba, to wannan wa'azin ba za a yi shi ba. Ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud da Ibn Majah da Imam Tirmidhi, hadisin Abi Sa'labat al-Khushani, yake cewa aka tambaye shi, ya ne wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum? Sai Abu Sa'labat al-Khushani ya ce sa'altu anha khabiran, na tambayi gwani na gwanaye akan wannan aya, na tambayi wani babban masani. Yace amma wallah, kun san waye masanin nan? Yace wallahi laqad sa'altu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan ayar, me take nihi? Kowa ta kanshi ta fushe shi, kowa ya ta kanshi. Alaikum anfusakum, Allah ya ce ya ku ya ku waɗanda kuka yi imani, kowa ya kula da kanshi. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ba abin da zai cutar da ku duk wanda ya bar hanya. In kai kayi abin kirki, shi barin hanyar shi ba zai cutar da ku ba. Yace he na tambayi manzo Allah wani aya me take nihi? Sai ta abin da aya take nihi, itamiru bil ma'ruf, ka je duk abin da aka gaya ma aiki alkhairi ne ka aikata, wani hau anil munkar, kuma ku hannu da abin da yake ba na kirki ba ne ba. Hatta idza ra'aita shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'atharatan wa ijabi kulli dhi ra'ayin bi ra'ayihi fa alayka bi nafsika wa da'anka amra al-hawa. A duk hatta lokacin da zai je kaga mutane sai bin bakar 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 rowa, ga bin son rai, kowa duniya ce a gabansa, sannan kuma kowa ya riko da ra'ayin shi, ce ra'ayin shi shine ra'ayi na wani, ba ra'ayi ba ne ba. To a wannan hali manzo Allah ya ce fa alayka bi nafsik, kai ka iya ta kanka kawai, wada anka amral awam, ka ƙyale al'amarin gama garin mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisi sai yayi daidai da yanayi da muke ciki yau. Sai ya zama gama gari su suke juya mutane, yawan ana abu ne, yawan abu ne a cikin page safhar mutum, ko yawan ƴan commentaire a ƙarƙashin magana ka ko bidiyon ka, sai mutum ya rinka ganin Ne yake nuna cewa yana saman gaskiya. Manzo Allah ya ce ka ƙyale ra'ayin gama gari ba, hallaka ne. Gama gari, in ka ce gama gari za ka biya ma, to hallaka ne. A haka a cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa wata rana muna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ba mu labarin fitina da za ta faru ƙarshen zamani. Fitina da za ta faru ƙarshen zamani. Manzon Allah ce idan kaga mutane sun warware alƙawalkansu, idan kaga mutane amana ta yi sako-sako, manzon Allah ya haka da hannun shi. Manzon Allah ya ce idan kaga mutane amana ta yi sako-sako, babu amana, sai ga mutum da tsala da gemu, masha Allah, amma in aka fashi amana sai laguje. Ga ai bai dace ba. In dai ka saki sunna, ga asuwaki, ga gemu, ga hana ƙarya, ga wando rabin kwabri, ya kamata a ganka kuma da riƙon amana. To sai ka ga mutum da irin wannan misali, ba siffar mai mutanen kirki ne ko? To amma sai wa'ansu ari wannan siffar kuma su riƙa cin amana. Idan kaga alama amana babu ita. Abdullahi Umar ya ce fa qumtu ilayhi, sai na tashi na je wajen manzon Allah, fa qultu lahu kaifa af'alu inda zalika ja'alani Allah fidaka. Idan hakan ya faru da ni, na ga lokacin nan ya zo, manzon Allah, ya zan yi? Raina fansa ne gare ka, zan ba da raina don fansa, ba ni satar amsa, ma'ana ba ni amsar ya ya kamata in yi, na ba da raina fansa ne, ma'ana na baka gari. Faƙala, sai manzo Allah ya ce shawara ta shine a wannan halin ba abin da zai fitar da kai, ilzam baita, ka lazimci gidanka kawai, ka shige gida ka zauna, a rinka ce ma mijin hajiya, ba ruwanka, in ka shiga gida ka zauna, ka fito sai lokacin sallah. Wamlak alaika lisanaka, ka mallaki harshenka, ka kiyaye harshenka, ka kama harshenka. Wa khudh bima ta'rif, kuma ka rinka ruko kawai abin da ya bayyana ma da gaskiya, kawai ka riƙe shi. Wada ma tunkir, kuma abin da ka gani ba na kirki ba ne ba ka ƙyale shi. Abin da ka ga ba na kirki ba ne ka ƙyale shi. Wa alayka bi amri khassati nafsika, ka kula da abin da ya sha gabanka. Wada anka amral amma, ka bar abin gaba garin mutane, ka ƙyale sha'anin gaba garin mutane. Kada ka ce za ka zo tunda mutane game da ya ce an ka zo gari ka iske kowa da wutsiya, kai ne kai ma ka ciri ko na me ka sa. A'a, kada kai haka. Kaga shine alaikum anfusakum, kai dai ka kula kanka, kai ya kake. Da aka ce ilzam baitaka, ma'ana gidanka, ka iya da kanka, shine ake nufi. Na yi fassara ne ce ka shiga gidanka ka ɓoye ka kanka wutawa cikin sallah. Eh, kamar wannan mubalaga ce wajen nuna mana cewa ya zama abin da ya sha ma kanka shine al'amarin abin da ya shafe ka, ka bar al'amarin mutane. Yau abin da wannan wasiyar da a ce muna aiki da ita da mun huta. Yau da wuya ka ga wani ya kafa kamera ko yana magana akan karan kanshi, sai dai rinka magana akan wasu. Baya ta to jama'a raddi ne zuwa gare ni. Kun taɓa gani wanda ya sa raddi zuwa gare ni saboda kurakurai da nake yi? Kuskure na na farko, ya rinka kawo buɗe littafi yana kuskure na na farko, ina kaza ina kaza. Kowa wani yake leƙa. Yanzu ga su nan yadda aka lalace. Yanzu wannan harka ta Falasɗin, yanzu wani shi kenan, ita ce za a yi ta kafirtar da juna, a yi ta jayayya a kanta, a yi ta jayayya a kanta. Sai kuma ran da Allah ya kawo wani al'amari kuma sai a yi can a yi ta yi, mutane ba aiki, sai an samu abu kuma mai ta makale, a yi ta yi, a yi ta yi. Ko duk ƙarancin al'amari idan ya zo sai ka samu a cikin an kafirtar da wani, ko an bid'antar da wani, ko an yi kazan wani, duk ƙarancin al'amari. To Allah ya mu asiri. An samu daga jama'a da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tarin yawa ƙarƙashin wannan aya, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, suka ce lam ya'ti ta'wiluha ba'd. Wannan fasarar ta ƙarara bata zo ba. Ayar akwai ta, ma'anarta tana nan, amma fassarar da lokacin da za ta yi aiki har yanzu bai zo ba. A zamanin sahabban manzo Allah suka ce fassara ta har yanzu bai zo ba.
Ba aiki ta aiki da wannan ayar ba yanzu ba ne ba. Inna ma ta'awiluha fi akhir zaman, lokacin ta shine ƙarshen zamani. Ana bayani ne a ƙarshen zamani. Haka Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa idan idza ikhtalafatil qulub wal ahwa, idan zukata suka yi baran-baran, son rai ya mamaye mutane, wa alba'astum shi'a, ya zama kowa an yi jama'a gungu ƙungiya ƙungiya, an yi jama'a jama'a, wa zaqa ba'dukum ba'sa ba'd, ko ana kowa baya jin daɗin zama da kowa, aka rinka cin juna. To ya ce fa ya'muru al-insan hina idin nafsahu, a lokacin ya zama in ka kafa kamera, ka kafa lasifika, wanda zaka ma wa'azi kanka, kanka ya kamata kama wa'azi. Fa huwa ina idin, ya ce ta'awilu hadhihi al-aya, a lokacin ayan nan aikin ta kenan. Eh, lokacin da kowa son rai yake bi, jama'a ya zama kowa ba a shiri, gungu gungu, kowa da ra'ayinsa. Da wala Allah idan ka shigo gari sai ka samu in ma a harka na addini ne a ce ko ɗan kaza da ɗan kaza ne kawai. To yanzu a cikin ɗan kaza ka samu wannan masallacin kaza ne, shi ma a cikin kazan ma za ka samu an yi jama'a jama'a. Kaga ai muna cikin irin wannan zamani. Yace to kawai a lokacin ka zama kanka ne kake ma wa'azi. Kuma a lokacin ne fassarar wannan aya. Abdullahi Ibn Umar ma ya ce hadhihi al-aya, wannan ayar ta zo ne li aqwami, tana magana ne kan wa'ansu jama'a, yaji'una min ba'dina, jama'a ce za su zo bayan mu, ba mu ba ne ba. In qalu lam yuqbal minhu, jama'a ne waɗanda in suka yi magana ma ba mai sauraron su. Kaga wa'azin za a yi amma ba a amfanuwa da wa'azi, suna yi amma ba a amfanuwa. To su ne ake bayani a lokacin. Fa alaikum anfusakum, sai ku je ku kula da kanku. Wa'ansu daga cikin sahabbai haka suka ce, idan kaga mutane suna bin rowa rowa rowa, kowa bakin aljihun shi a kulle, ya matse bakin aljihun, son rai ya zama shine abun bi, wa ijabu kulli bi ra'ayin bi ra'ayihi, kowa ya zama ra'ayin shi shi yake burge shi. Kaɗan ya hana mutum ya rinka cewa, kamar yadda malama wace ce ya ce shege ni ko haka, wai burgiya, tsananin burgewa, ya ce shege ni, ma'ana wai na burge kaina kenan. Ra'ayi ya kai ra'ayi, har ɗan adam ya kai yana burge kansa. Kaga kenan ijabu kulli bi ra'ayin bi ra'ayi, mutum ya kai shi da kanshi yake jinjina ma kanshi. Kamar yadda mutum zai yi bidiyo, shi yayi kayan shi, shi ya je kuma ya yi kayan shi a Facebook. Kaga ijabu kulli bi ra'ayin bi ra'ayi, wanda kuma da za ka ce mai wannan ra'ayin naka ba daidai ba ne ba, to za ku yi ta faɗa akan ya tabbatar ma ra'ayin nan nashi ba daidai ba ne ba. To ya ce a lokacin nan, fa alayka ina idin bi nafsika, a lokacin ka kula da kanka, la yadurruka man dalla idza ihtadaita, ba abin da zai cutar da kai duk wanda ya bar hanya, in dai kai kana saman hanya to ba ruwanka da kowa. Haka manya-manyan malamai suka yi tafassara wannan ayi cewa ta'awilu lam ya'ti ba'd, fassararta a ƙarshen zamani ne. Mu kuma sai mu ci a wannan zamanin kenan, wannan zamanin da muke rayuwa. Wani malami ta idza habal wa'iz, idan mai wa'azi ya zama shine kayan banza, ya zama shine kayan banza, mai wa'azi ya zama kowa ya rena shi, ana ɗaukan shi mara aiki. Wa ankara al-maw'uzu, mai wanda ake ma wa'azin ya musanta abin da ake mai wa'azi, to fa alayka bi nafsika hina idin, a lokacin kai ka kula da kanka. Eh, la yadurruka man dalla idza ihtadaita. Al-Hasan al-Basri, Allah ya rahamce shi, wata rana ya karanta wannan ayar sai yake cewa ya laha min thiqa. Wannan aya tana nuna ya laha, ya ce kai madalla da wannan raida wadda babu kamanta. In kai abinka kowa bai amsa ba, kai ka riƙe abinka. In ba yarda ba, ba abin da take sa haka.
Yarda ba, ba abin da zai sa ka kawo abu kowa bai amsa ba, amma kai ka ce to ni dai tunda na san na yarda da shi sai in riƙe abu na. Yarda yake sa haka. Yawa daga cikin mutum yau zai zo da wani aikin alkhairi ya fara, ganin mutane ba su amshi wannan aikin alkhairi sai ya daina. Ka san akwai rashin yarda, akwai rashin yarda da abin da kake yi kai da kanka. Shine ya ce ya laha min thiqatin ma awsaqaha. Yace kai, wannan yarda ce ta kai makura, ya zama ka kawo abu mutane sun ki amsa, sai ka koma da abin ka, kai ka riƙe kai kayanka. Haka ya kamata duk lokacin da mutane suka lalace, wa'azi ana yi mutane ba sa amsa, to ba watsi za a yi da wa'azin a daina ba. Kai mai wa'azin, tunda ka yarda da abin da kake yi, to ka riƙe kayanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya nuna mana wa dhalika adhaful iman. Wannan shine mafi raunin imani. Ya zama cewa mutum a cikin dukkan wa'annan matakai na inkarul munkar ya kasa yin na ɗaya, ya kasa yin na biyu, sai kyamar abin a zuciya, wanda kuma wannan mataki ne na wajibi. Mataki ne na wajibi, kowa daga cikin musulmi dole ne ya zama cewa laifi yana kyaman shi a zuciyarsa. Gaba ta ƙarshe da za mu yi magana a kanta shine manufar wa'azi. Mu sani cewa wa'azi yana da manufa daban-daban. Taratan, wani lokaci ana yin wa'azi yu'malu ala raja'i thawabihi subhanahu wa ta'ala ko raja'i thawabi da'wa. Mai wa'azi yana yin wa'azi ne ba dan wai ka dan ku ji ko dan ku saurara ko dan ku yi aiki, a'a, yana yi ne dan ya samu ladar wa'azi. Kai ka san ko ladar wa'azi, wa'azi kawai yake da lada. Kenan ana yin wa'azi ne domin lada da take cikin wa'azin. Yin wa'azin akwai lada, don haka ake yin wa'azi. In muka kiyaye wa'annan manufofin na wa'azi, kenan in a matsayinka na mai wa'azi, lokacin da ka je yin wa'azi, wa'annan manufofin za ka riƙa tunawa. Wal'alla kana yi ne domin lada, in dan lada kake yi, to in wani bai zo ba, kai fatan ka dai wa'azin naka ka Allah ya hana ma ladarsa. Wa taratan, wani lokaci kuma mai wa'azi yana yin wa'azi ne khawfal iqab, domin tsoron kada Allah ya azabtar da shi fi tarkihi. Idan bai wa'azin ba, Allah zai azabtar da shi, kuma haka ne. Idan ya zama cewa a waje kai kana da fahimta ko wani ilimi na sauran wanda mutane ba su da wannan ilimi, to farali ne kai a kanka sanar da al'umma wannan abin da ka sani. Ɓoye ilimin nan azaba zai jawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk wanda ya san wani ilimi ko aka tambaye shi ya ɓoye sa, ya ɓoye wannan ilimin, to za a mai linzami na wuta dalilin wannan ilimi da ya ɓoye. To kaga manufa ta biyu. Wataratan, wani lokaci kuma mutum yana yin wa'azi ne khawfal ghadab lillah ko kuma khawful ghadab, domin tsoron fushi ko fusatar da Allah subhanahu wataala. Menene fusatar da Allah subhanahu wataala? Imma akan abin da mutanen suke aikatawa da za a musu wa'azi na intihak na hurma maharim, mutane suna farma ababe da Allah ya haramta, ko kuma Allah zai yi fushi, gashi nan kai kana gani ana aikata laifi, kana iya hanawa, kake hanawa. To ana yin wannan wa'azin domin tsoron fushin Allah subhanahu wataala. Daga cikin manufa na wa'azi, ana yin wa'azi an-nasihatu lil mu'minin war rahma lahum. Mutum zai wa'azi domin nasiha ga 'yan uwan shi mu'minai, nasiha da tausaya musu. Za ka yi wa'azi ga nasiha dan nasiha da za ka ma 'yan uwanka musulmai, mu'minai ne ka tara su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha, addini dan nasiha ne. To ana yin wa'azi nan don nasiha. Wani shi buƙatar shi kawai ba abin da yake burge shi face ya ji hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan wannan idan aka zo aka yi wa'azi, kaga an biya mai wannan buƙata tashi, an yi nasiha zuwa gare shi. To yin wannan yana daga cikin manufofi na wa'azi, ƙosar da mutane buƙatar abin da suke buƙata na ilimi. Malami ya zamna domin ya fashe baki ya yi karatu. Da yawa tafsiri da ake na juma'a, in aka tsallake sati guda, ya kana taya ya kai tamanin mutum wanda baka taba ganin shi a layi ba sai ce malam yau aka yi ba ai wa'azi ba. Yana so ya ji. To Kaga wannan yin wannan abin nasiha ne wanda ya dace a yi haka. War rahma, kuma tausayawa ƴan uwa musulmi. Wa raja'in qadihim, kuma da fatan kuɓutar da su mimma auqa'u anfusahum fihi min at-ta'arrud li uqubati Allah subhanahu wa ta'ala. Na abin da suka afkarwa kansu, suka sanya kansu abin da zai iya jawo musu na ukubar Allah subhanahu wa ta'ala wa ghadabihi fi dunya wal akhirah, kuma abin da zai ja musu fushin Allah a nan duniya da lahira. Sabo kenan. Amma mutane nasiha a tausaya musu akan laifi da suke aikatawa, misali kamar laifin shirka, bid'a. Kaga in ba dan nasiha ba da tausayawa ƴan uwa mu'minai, akwai abubuwan da ya kamata a daina yin wa'azi a kansu, kamar su maulidi da bid'ar maulidi da sauransu. Duk da ba wanda bai sani ba, yan duk wanda yake yana yi ne, wani yana yi haka zai zo ya ta misallai na kare al'amarinsa. Amma ba a biya ma wani, in wani bai ji ba wani zai ji. Za a yi ƙoƙari a nuna ma mutum ga bid'a ga sunna, wanda ya bi sunna ya tsira, wanda kuma ya riƙe bid'ar ya mutu sai a ce Allah in ba bid'a bace ba mai kafirta ya ce Allah subhanahu wataala ya yafe mai. Amma wa'azi za a yi ne domin tausayi. Eh, ba a yin wa'azi, za mu gani a cikin manufofin nan gabaki ɗaya, ba a yin wa'azi domin tozartarwa, ba a yin wa'azi domin wulaƙantarwa, ba a yin wa'azi domin nuna isa. Duka wannan ba manufofi ba ne ba na wa'azin Allah da Annabi. Wataratan wani lokaci kuma ana yin wa'azi ne saboda girmama Allah da nuna ƙauna ga Allah subhanahu wata'ala. Yin wa'azi alama ce na ƙaunar Allah subhanahu wata'ala da girmama Allah subhanahu wata'ala, saboda Allah ya dace a yi wa Allah biyayya. Allah ya yi ƙarhin bai dace ba ya zama cewa bayi suna sabawa Allah subhanahu. Kenan ƙauna da Allah subhanahu ya yi wa'azi domin a tunatar da mutane girman Allah, a tunatar da mutane Allah subhanahu wataala. A zo a rinka gaya ma mutane rahamar Allah, a zo a rinka gaya wa Allah subhanahu wataala irin ni'imomi da Allah ya wa bayi, sai bayi ba su girgiza kai su ce lalle Allah ya dace mu rinka gode mai, kada mu kafircewa Allah subhanahu wataala. Idan kaga wa'azi yana da manufofi da dama, wa'azi yana da manufofi. Da haka aka samu an su maganonuwa daga cikin salaf, kamar akwai wanda yake cewa na yi fatan a ce mutane na wa'azi suka bi wa'azin, suka rabauta, ata'ullaha, suka bi Allah subhanahu wata'ala, sakamakon wannan abin ya zama ni kuma nama na ya ƙare a tafasa a cikin tukunya. In nama na zai ƙare tafasa a cikin tukunya, in dai mutane sun bi Allah subhanahu wata'ala, ya ce ni na tsira. Haka Abdul Malik Ibnu Umar Ibnu Abdul Aziz yake cewa babansa shi irin wannan magana, ya ce wudittu anni galaltu ko au galat bi, ya ce wudittu anni galat bi wa bikal quduru fillahi ta'ala. Yace baba, wallahi na goranci a ce ni da kai gaba ɗaya mun tafasa a cikin tukunya dan Allah subhanahu wa ta'ala. In dan Allah ne ya zama an babbaka mu an kona mu, wannan abu ne mai sauƙi a wajena. Wannan kuma yana nuna mana ashe duk da cewa idan ba ka iya wancan matakin ka tako ka faɗo zuwa wani matakin, haƙuri a kan hanyar Allah, da'awa don cutarwa da za a ma a cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi haƙuri akan wannan hanyar shi ya kai su komi zai same ka. Ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an buge shi, an mai jini ko ina. Manzo Allah yana goge jini a fuskarsa yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka yafe ma mutane na dan ba su sani ba. Sannan haka yana nuna muna ana yin wa'azi domin tausayi, ana yin wa'azi domin tausayi, eh, domin tausayi, za domin tausayawa mutum. Kaga wani mutum bai sani ba ne ba, yana ta fama. Misali ka huta daji sai kaga wani yana wata irin sallah, subhanallah, wannan dole in jira shi in koya mai sallah. Ai sai in ya mutu haka ai ya hallaka. Ka tausaya mai kai, sai ka yi ƙoƙari ka koya mai daga hanyoyi, kuma sai ka biyo hanyoyi na tausayin su ma, na hanyoyi na tausayi da tausasawa. Sufyan da Thauri yake cewa ba mai iya yin wa'azi, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, sai mutumin da yake da ɗabi'u guda uku. Duk wanda baya da ɗabi'u guda uku, to ko da ya ce abin kawai dai zai yi wani abu ya tafi.
Na farko, ɗabi'a ta farko na mai wa'azi shine rafiq, ya zama mutum ne wanda yake abin da yake umurta da shi, to ya zama shi da kanshi yana ƙoƙarin kwatantawa. Abin da yake hani da shi, shi da kanshi yana ƙoƙarin hannuwa da wannan abu. Sannan ya zama adlu bima ya'mur wa adlun bima yanha. Ya zama akwai adalci cikin umarnin nashi, kuma abin da yake umarnin gaskiya ne. Adalci kuma gaskiya ne, kuma haka abin da yake hanin wajen hanin nashi akwai adalci kuma gaskiya ne. Sannan abu na uku shine ya zama yana da ilimi. Yana da ilimi cikin abin da yake umarta, kuma yana da ilimi cikin abin da yake hani. Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya rahamce shi, yake cewa mutane muhtajuna, suna buƙata duk lokacin da ka zo yin su wa'azi, suna buƙatar ka ja hankalinsu wa rifqin, kuma sannan ka tausaya musu. Kadda ya zama akwai kausasawa wanda ake irin wannan kausasa musu halshe, su ne fasikai waɗanda suke ‘yan bid'a, waɗanda kuma bid'ar ta kai makura, waɗanda su ne ba su da wannan al'umma. Amma musulmi ɗan uwanka, akwai bambanci tsakanin yadda za ka mu'amalanci musulmi ɗan uwanka mai yin laifi da musulmi ɗan uwanka mai yin laifi ƙarami, da musulmi ɗan uwanka mai yin laifi babba, da musulmi wanda ya hau dokin bid'a wanda take iya kafartarwa, da wanda musulmi ne amma kuma ya bar musulunci ta ga hanyar yin bid'an nan da tallata ta, kuma dalilai sun tabbata cewa hakika abun nan da yake yana yi sanin sani, kuma babu wani mane da ya hana shi ya guje ma wannan abu. Duka akwai bambanci, wanda kuma ba wanda zai iya fahimtar wanda sai wanda yake da fiqhu na da'awa. Allah ya datar da mu da fiqhu na da'awa. Baya daga cikin fiqhu yanda zan yi ma musulun shi arne magana, haka zan zo in rinka ma malami ko ɗalibi wanda bai sani ba kwata-kwata, wannan baya daga ciki. Shi yasa malamai za ka ga matsalolin malamai suna nuna mu'amalar da za ka yi wa ɗan uwanka musulmi mai ɗan laifi, mai shan taba ko mai shan giya, ko ya sha bamban da mu'amala da za ka yi mai aikata bid'a ta roƙon kabari da makamantan haka. Yanzu ko magana da muka yi na maulidi, ai ba bid'a ba ce mai kafirtarwa. Dan mutum yana maulidi ba yana yin kafirci ba ne ba, sai dai ana cewa yana aikata bid'a ne, amma ba bid'a ba ce mai kafirtarwa. Bid'a tana da hatsari, dan akwai inda take sa za ta kai ka, wanda waje ne mai hatsarin gaske. Dan haka ne ake ƙoƙarin taro ka kar ta kai ka a wajen. To kaga yanda zaka mu'amalance shi ya sha bamban da yanda zaka mu'amalanci mai zuwa na bautan kabari. Kaga mai bautan kabari shi wanda shirka yake aikatawa. Allah subhanahu wataala ya gadar da mu. Al-musannif rahimahullah, al-hadith al-khamis wa thalathun, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تهاسدوا ولا تناجسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Hadisi na 35, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tahasadu, kada ku yi hasada, wala tanajasu, kada ku yi at-tanajus, za mu zo mu ga me at-tanajus, fantan ƙauna, wala tabaghadu, kada ku yi kiyayya, wala tadabaru, kada ku juyawa juna baya, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, kada sashen ku su ringa kasuwanci cikin kasuwancin sashe, wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yadhlimuhu, bai zalimtarsa, wala yakhzuluhu, bai wulakantar da shi, wala yakdhibuhu, bai mai ƙarya ko bai ƙaryatar da shi, wala yahqiruhu, bai tozartar da shi. Attaqwa ha huna, manzo Allah ce tsoron Allah yana nan. Wa yushiru ila sadrihi thalasa marratin, haka manzo Allah ya rinka nunawa saman ƙirjin shi har zuwa so uku yana nunawa yana attaqwa ha huna. Manzo Allah ce bi hasbi mri'in min ash-sharri, ya isi mutum aikata sharri an yahqira akahu al-muslim, ya zama ya rena dan uwan shi musulmi. Sharri ne babba ya zama ka rena dan uwanka musulmi. Kullul muslimi ala muslim, dukkan wani musulmi ga dan uwan shi musulmi haramun ne damuhu, ya zubda jinin shi, Wa maluhu, ko ya ci dukiyar shi, wa irduhu, ko ya ci mutuncin shi. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi ma Muslim ya fitar da shi daga ruwaya ta Sa'id Maula Abdullah ibn Amir daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Wa akwai ruwayoyi daban-daban masu kama da irin wannan. Akwai ruwayar Tirmidhi ta Abi Salih daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda: al-muslimu akhul muslim, la yaqulu wa la yakdhibu wa la yaqtuluhu, kullu muslimin 'ala al-muslimi haramun da irduhu wa maluhu wa damuhu, at-taqwa hahuna, bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu muslim. Haka Abu Dawud: kullu muslimin 'ala al-muslimi haramun, har zuwa ƙarshen hadisi. Akwai ruwaya ta Sahihain, ruwaya ta A'raj daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda: la tahasadu wa la tanajasu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Sannan haka akwai ruwaya wadda kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu, al muslimu akhul muslim, sai aka la yadlimuhu, har zuwa ƙarshe. Akwai ruwaya ta Abdullahi dan Umar: al muslimu akhul muslim, la yadlimuhu wa la yaqtuluhu wa la yaslimuhu. Akwai ruwaya ta Imam Ahmad: al muslimu akhul muslim, da dai ruwayoyi haka waɗanda suke ƙarfafa wannan ruwaya da muka ambata. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana a wannan hadisi, kamar yadda Abu Huraira yake cewa manzo Allah ce: la tahasadu, kada ku yi hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi yake nihi da kada ku yi hasada, ma'ana kada sashen mu rinka ma juna hasada. Hasada wata cuta ce wadda Allah ya sa a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Mutane da yawa, ko mu ce yawancin mu, muna da wannan hasada, mataki mataki ce. Ɗan adam yana da ƙyamar ya ga an sun wuce shi. Ba kowane ba ne ba za ka ga cewa wani ya wuce shi ya ji daɗin haka. Kullum ɗan adam yana so ya tafawuki akan ‘yan uwan shi, ya zama yana da falala a kansu. To mutane sun kasu kashi kashi. Akwai wanda idan ya ga ɗan uwan shi ya wuce shi da wata ni'ima, to za ka ga yana ta bakin abin da ya iya, zai duk abin da ya iya wajen ganin cewa wannan ni'imar da Allah ya wa ɗan uwan shi ta gushe. In ma ta ga hanyar tarwatu da baki ko ma aiki da zai iya aikatawa domin ya ga cewa ya ɓata wannan ni'ima. Akwai wanda kuma zai idan ya ga wata ni'ima a wajen ɗan uwan shi, to zai yi abin da zai yi duka, ba ɓata ta ba ne ba, domin ya ga cewa wannan ni'imar ta ƙauro daga wajen ɗan uwan shi ta dawo zuwa kan gare shi. Eh, yana a canza mata waje, can ba wajenta ba ne ba. Eh, inda ya ganta can ba nan ba ne ba, shi ya fi dacewa da wannan ni'ima. Shi kuma akwai wanda shine mafi muni, wanda idan ya ga ni'ima a wajen ɗan uwan shi, to wai ba so yake ba ni'imar ta canza ta ƙaura zuwa wajen wani ko ta ƙaura zuwa wajen shi, a'a, so yake ni'imar ta lalace kwata-kwata. Eh, in mota ce sai ci Allah sa ta ƙone. Eh, in mota ce Allah sa ta ƙone, in kaza ne Allah sa yi kaza, in dabba ce Allah sa ta mutu, in gida ne Allah sa ya ruguje. Duk abin da ya gani wajen ɗan uwan shi so yake wannan abu ya lalace. To wannan ita ce duk wani ayoyi da hadisai da muka ji suna zargin hassada, to suna zargin wannan hassada a sahun farko. Ko da wata kala ta nau'in hassada ta shiga ƙarƙashin, to wannan ita ce a farko, ita ce shugaba, ita ce jagaban al'amari na hassadodi gaba ɗaya. Wannan shine zunubi da Iblis ya aikata, wanda ita ce hassadar Iblis da yi wa Annabi Adam. Lokacin da Iblis ya ga Allah subhanahu wata'ala ya ma Annabi Adam wannan matsayi, gashi na an fifita shi akan mala'iku, ba magana shi ake ba, hatta mala'iku. Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam da hannunsa, ya kawo mala'iku su girmama shi, kuma an zo an sa su, ya koya musu ilimi. Gashi nan kuma Allah ya sa shi cikin aljanna, kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. To daga nan fa Iblis ya ce wannan matsayin da ya samu sai na barar da shi, wannan matsayin sai na barar da shi. Shi yasa ya rinka bin shi har cikin aljanna. Ya shigo ta ganan, in ya shiga ta ganan ba ta ganan yake fita ba, in ya shiga ta ganan har sai da ya fitar da shi daga aljanna. Menene ribar Iblisu da ya fitar da Annabi Adam daga aljanna? Bai da wata riba. Kawai bakin abin da aka yana bakin cikin abin da Annabi Adam ya samu.
Yanzu da Annabi Adam ya rasa zama aljanna, shi Iblis ya je ya zamna? Zamna ba. Kaga hasadar da yake. Shi yasa ake rawaitawa hadisi na Abdullahi dan Umar, yake cewa Iblisu ne yanzu yake cewa Annabi Nuh alaihi salam. Kasan Annabi Adam abul bashar, haka shi ma Annabi Nuh abul bashar. Eh, dan Allah subhanahu wata'ala tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh alaihi salam, duk wani wata halitta Allah subhanahu wataala sai da ya tafiyar da su. Waɗanda suka yi saura zurriya ta Annabi Nuh. Daga nan ne kuma aka sake sabon su, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari. To Annabi Iblis ne ya zo suna hira, subhanallah, shedan Iblis ne ya zo suna hira da Annabi Nuhu alaihi salam. Yana magana annabi ne baki na su ya zo suna magana, sai ya ce, yake gaya mai, yake cewa ai da abu biyu ne na hallaka bani Adam, abu biyu ne na yi amfani da su na hallaka Adam da kanshi, kuma da su ne nake amfani ina hallaka bani Adam. Ɗayan da na yi amfani da shi wajen fitar da Annabi Adam daga aljanna shine hassada. Ya ce wa bil hasadi lu'intu wa ju'iltu shaytanan rajima. Ya ce kuma ni dalilin hasada ne aka tsine mun albarka, aka sanya ni shaidani jefaffe. Ya ce dalilin hasada ne, kuma da ita nake amfani wajen hallaka yan adam. Duk wanda na so in yi da sa da shi wannan, in bi ta kan shi, ba zan ƙara waiwayen shi ba, sai haɗa shi da hassada. In na haɗa ka da hassada, Iblis ya ce na tafi kenan, kai shi kenan, na daina waiwayen ka, za ka rinka min sauran aiki. Abu na biyu, alhirs, shi ne kwaɗayi. Na yi amfani da a kwaɗayi, shi ya sa na halatta ma Annabi Adam cin wannan itace. Ya ce mai ma da hakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin. Yace ai da Allah ya ce ka kuci itaciyar nan, ka san dalilin menene? Ice ne idan aka ci, shajaratul khuldi, ice ne maganin mutuwa dindindin, daga kai nan duniya shikenan, da kai za a yi ta yi. Kuma matsayi ba sai dai a ci gaba, ba a kuma baya. Matsayi dai ba a kuma baya. Wa kasamu kuma ya rantse musu, ya ce wallahi tun ba nasiha ne in mutu. In wannan magana na gaya ba gaskiya ne, in mutu. Za a dawwama, za a samu mulki mai ɗorewa, sai kwaɗayin wannan. To Iblisu yana amfani da kwaɗayi wajen hallaka ɗan adam. Amma mutum ya zama mai kwaɗayin sha'awa, ko kuma mutum ya zama mai kwaɗayin sunan shi abubuwa na son rai. Wani abin zai zo ya nuna maka ranka, sai ya nuna maka cewa wannan abin abu ne na lokaci kaɗan, in ka yi shi zai kai kaza. Sai wannan ran naka sai ka biya mai buƙata. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce muna wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, ya hana ran shi abin da yake buƙata, to aljanna ita ce makomarsa. Amma in kwaɗayi ka biye wa kwaɗayi, ka bi son ranka, to a ƙarshe ba za ta yi daɗi ba. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ibn Abi Dunya yake cewa Allah ya wasafa muna Yahudawa da hasada a cikin Alƙur'ani, ba waje ɗaya ba. Allah ya ce wadda kathirun min ahli kitabi law yardunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Ai Yahudawa, Allah ya ce, da Nasaru sun gurace, ma'ana fatan su shine su bayar da ku min ba'di imanikum, bayan kun yi imani ku zama kafirai. Dan me suke haka? Allah ya ce hasadan.
Su ku kuna da musulunci, su ba su da musulunci, to a ku duka kowa ya rasa. Wallahi da Turawa da waye duk da kake gani suna shigo ƙasashen suna taimaka mana, akwai waɗanda suke zuwa don su saci arziki, akwai wanda ba wannan bai ke kasu so su yi kawai su kafirtar da musu da su ba su zo su ba ku kuɗi, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Kawai su buƙatar su ba wai don aikin da suke yi ba, suna ganin wai lada ko wani abu, ba da haka suke yi ba. Suna yi ne kawai don ku zama ba ku da addinin musulunci. Sai a ɗauko muku wata doka, kada aurar da yarinya ta yi shekara 18, sannan kuma a ƙyale su yara su yi abin da suka ga dama, kada a bugi yaro a makaranta, wajen tarbiyya ka ama yaro kaza. Me suke haka? Son yaran mu suke yi? Ba son su suke ba. Nan muka ji wa kwanan nan an cewa sun akwai yaran waɗanda suka tafi wasu su yi su goya bayan ƙungiya irin ta 'yan maɗigo da luwaɗi. Akwai wani kurakurai da mutane su wai ludu. Na ji wani yana gaya a cikin shi ko menene da mambar ne na wata sandika, yana ambaton aiki, yana wai yaran mu sun je su yi ludu. Shi ɗaya kai ne ludu ai. Wannan kuskure ne, sunan annabin Allah ne, aikin sunan shi luwaɗi. Ya ga mutum ya dage, amma ga wallahi akwai malamai za ka ji mutum yana ce ludu. Wannan sunan annabin Allah ne. Eh, aikin luwaɗi da maɗugo da sauransu. Ko yanzu har a ƙasar mu Nijar za a ba ku visa, za a ba ku kaza, ku je don ku yo safarar wannan al'amari, mu ba Amurka kawo shi. Dama takhtitat nasu ne, suna shirye-shirye ne dama su kawo mana duka wannan abubuwan. Kuma za su yi saboda me? Hassada. Me alaƙar mu da su? Me alaƙar mu? Ɗabi'ar mu daban, musuluncin mu daban da su. Su suna arnanci, muna musulunci. Amma kullum masallatai ya sun sha musu kai, wa'azin mu bai burge su, kazan baya burge su, kuma ba da su ake ba. Hasadan min indi anfusihim, Allah ya ce dan hasada kawai, hasada. Sai ka ga in azumi ya zo, su ma su san azumi ya zo, to za su yi ƙoƙari su shigo da program wanda zai sa azumi namu ba za mu more shi ba. Shi ma dan hasada ne, suna yi ne dan hasada. Kaga Allah subhanahu wataala ya siffanta Yahudawa da hasada. Kenan hasada kaga ɗabi'a ce ta Iblis, sannan kuma ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah, ay bal yahsuduna. Allah ya ce bari hasada ce suke wa mutane akan Allah abin da ya ba su da falala. Kaga ɗabi'a ce ta Yahudawa. Kaga in aka ce ma Iblisu, to daman Hassan da Husaini shi ne Yahudawa. Eh, wa'annan su ne suke bin juna. Duk wanda ka ji wai bai Yahude, duk yanda zai yi, kamar duk wanda ka ji yana jinjina bai Yahude, to yana iya jinjina ma Iblisu. Duk da yasu ɗaya ne, da Iblisu da bai Yahude duk da yasu ɗaya ne. Don haka in ana so a kawo mana mu, a nuna mana munin al'amari, sai a ce mana siffa ce ta Iblisu da siffa ce ta Yahudawa. Haka magabata suke. Kaga aka ce mana hassada siffa ce ta Iblisu kuma siffa ce ta Yahudawa. Don haka hassada abu ne wanda baya da kyau. Imam Ahmad da Imam Tirmidhi sun fitar da wani hadisi na Az-Zubair ibn Awwam, hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ku da wata cuta, cutar da mutane ko cutar mutanen da suka gabace ku. Sai manzo Allah ya ce wa'annan cututtukan su ne al-hasad, hasada, wal baghdha, da kiyayya. Manzo Allah ya ce wal baghdha, da kiyayya, ya ce hiyal halika, ita ce wanzamiya ko kuma ma'az ta kwashi. Kasa ce na kwashi wanda yake kolo, in ya kama kanka ganye ta hiyal halika. Manzo Allah ya ce halikatu din la halikatu sha'r, mai kwashe addini ba mai kwashe gashi ba. In ta tashi za ta ma kolo tal addininka. Hasada kiyayya sai ta ma tal addininka. In mutum ya aure hasada, to za ta raba shi da addini gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ce kada kana ji ana cewa mai aski ce kai ta mani mai aski gashi zaka ba da gashin ka. A manzo Allah ya ce halikatu din, mai kwashe ma addini. Wallazi nafsu Muhammad biyadihi Tu'minu hatta tahabu. Manzo Allah ce, na rantse da wanda ran Muhammad yake hannunsa, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Awala unabbi'ukum, manzo Allah ya ce, ba zan ba ku labari ba, bi shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku labarin wani abin da idan kuka aikata za ku so junanku. Afshu salama bainakum. Manzo Allah sai ya ce ku yaɗa sallama a tsakaninku. Wani hadisi na Abu Dawud, hadisin Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa iyyakum wal hasad, ka shedin ku da hasada, ina gargaɗin ku da yin hasada. Fa innal hasada ya'kul hasanat. Manzo Allah ya ce ita hasada tana canye lada ayyukanka na alkhairi, kama ta'kulun narul hataba ko kuma al'ashaba, kamar yadda wuta take cin ciyawa ko take cin itace. A zo a kunna ma ciyawa wuta, yadda kaga wuta tana ci, to haka hasada take cin ayyuka na alkhairi. Wani hadisin labari manzo Allah ya ba mu, sayusibu ummati da'ul umam, ya ce al'umma ta ma da sannu cututtukan al'ummai da suka gabace su zai same su. Qalu ya nabi Allah, sai sahabbai suka ce ya annabin Allah, wa ma da'ul umam, menene cutar da ya samu al'ummar da suka gabata ya same su? Manzo Allah ya ce girman kai, wata kasuru da ne da alfahari wajen tarawa, wata nafusu fi duniya, da yin munafasa rigai-rigai, musabaka a cikin al'amarin duniya, kowa yana so ya wuce ɗan uwan shi a cikin duniya, wata bagudu da kiyayya, wata hasud da hasada, hatta yakuna al-baghi. Manzo Allah ya ce sai ya zama ta'addanci ya zama ruwan dare, ruwan dare, ta'addanci zai zama ruwan dare dalilin hasada. Hasada, ta'addanci zama ruwan dare. Yanzu ba gashi rayuwar da muke kawai mutum baka ji baka gani baka san shi ba, baka san ina uwar shi ta fito ba, kawai ya zo ya tada gari guda ɗaya. Me ya haɗa ku? Ta'addanci kawai. Dan inda za a kama shi, dan me ka kashe su? Ce wallahi ban sani ba. In su ma da za a mai da su, dan me ya kashe ku? Su ba sani ba. To in al'umma ya zama cewa sun haɗu da wa'annan cututtuka, to ba makawa kuma wannan sai ya same su, ba makawa sai wannan ya same su. Da haka yan uwa mu kiyaye hasada. Abin da za mu rihe a kai shine a hasada akwai wani nau'i waɗanda malamai suka ce an ɗan kawar da kai a kan shi a cikin hasada, wanda babu laifi idan mutum ya aikata shi. Mun gani daga can dai, kaga wani abu ɗan uwanka yana da kai fatan abin nan ya gushe, wannan ta kowane hali abu ne wanda abun laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Mutum ka ga wani ni'ima a wajen ɗan uwanka ka rinƙa ƙetar wannan ni'imar, laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Abinda malamai suka yi bayani na abu mai ɗan dama-dama wanda musulunci shi ma suka ce to ai asali ma shi ba hassada ba ne ba, an yi amfani da shi ne min babil isti'ara, aron hannu ne aka yi, yadda dai za ka hau kwalta sai ka ga ba kowa sai ka ɗan ari hannu. To aron hannu ne aka yi kawai, aka yi amfani da kalmar hasada, amma asali ba hasada ba ne ba. Menene? Hadisi ne wanda ya tabbata a cikin sahihai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi isnatayn, babu hasada sai cikin ababe guda biyu. Menene ababe guda biyu? Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu fi ana al-layli wa ana an-nahar. Mutum ne Allah ya bashi dukiya, kawai yana ta ciyarwa dare da yini, yana taimakawa fi sabilillah. Wa rajulun atahu Allahu al-Qur'an fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. Da mutumin da Allah ya bashi tilawa gangaram ne da daddare, in za ka matso cikin gidan shi kawai za ka ji shi yana ta karatun shi ba ruwansa, da sai haka yi ta tilawa shi. To wa'annan mutane guda biyu in ka gansu kai fatan halin da suke ciki, kai fatan ka da Allah ya bani kuɗi irin na wani, taimaka irin yadda yake taimakawa, aka ce wannan babu laifi. Ko ka ji wani yana ta kira aka ce kai Allah hore mana irin su wani kuma mai ta karatu, wannan babu laifi. A nan ma wasu malamai suka tawili suka ce a'a, ba dukiyar ba za ka yi fata, a'a taimakon da yake, ba karatun da gare shi ba za ka yi bakin ciki, a'a aikin da yake yi da karatu. Irin Wannan ne za ka yi fatan ake al-ghibta, shine kai ma ka yi kishi. Ake ta kishi, wani kishi ne mai amfani. Ya zama kana kishi wajen kai wani yana aikata aikin alkhairi ba ba wai yana da abun duniya ba, kai ba. A duk lokacin da, tunda mun ce ɗabi'a ce ɗan adam, ka ji wani abu ya dasu a zuciyarka na bakin cikin ɗan uwanka, to ka yi ƙoƙari ka yaƙi kanka ta ga hanyar yin addu'a da kuma yaɗa alkhairin wannan ɗan uwan naka. Da ka ji mutum ya fara ma ɗan uwan tsoki akan wani abu, wata falala ko wani yabo da aka mai, to a ƙarshe in bai yi aniya ba za ta kai shi ne zuwa ga hasada. Daga ƙaunar shi zai koma zuwa ga ƙiyayya, daga nan zuwa har abin da ba a buƙata. Shi kuma mumini mai kamala shine muminin da alladhi yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, alladhi yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wanda yake so wa dan uwan shi abin da yake so ma kanshi. Wanda shine mumini na ƙwarai. Ba za ka so wa kanka ba, ba za ka so a rinka zagin ka ba, to kada ka zagi dan uwanka mumini. Ba za ka so a kushe ka ba, to haka kada ka kushe dan uwanka mumini. Dan lokaci ya tayi, wannan gaba ta farko ta wannan hadisin a nan za mu kwana. Manzo Allah ce kada mu yi hasada. Hasada tana nan cikin ayyukanmu da maganuwanmu. Mutum da ya buɗe baki shi za ka gane hasada. Akwai hasada a cikin maganuwan shi. Kuma wa'ansu cutar ta musu ta yi katutu a cikin zuciya. Ba yanda za a yi, kawai sai sun nuna su masu hasada. Allah ya raba mu da hasada. Kiyaye hasada, kiyaye hasada. Wani za ka ga yana murna, yana murna. In ka tambaye shi akan me yake murna, zai gaya ma asara ne wani yake murna. Kaga wannan ita ce babbar hasada. Wanda nasiha da malami mana na kwanaki ba. Yanzu a cikin harkar kuɗi ta nan da aka wani murna da yake dalilin wani ya daina samun kuɗi ko sai yawa yawa wani dalilin yanzu an bar dama da zuwa ne kawai ke murna, ba shi ba zai samu ba, har abada ba zai samu ba. Eh, har abada ba zai samu. Daɗin da yake ji wane yanzu, eh, sun zama ɗaya. Yanzu wane baya samu ne san me wani ƙarya su ta ƙare. Hasada ne, yana nan zai yana wasa da addini. Shi ya rasa duniya, kai ka rasa addininka. Sai a je a tsaya gaban Allah a ga waye